Bismillahirrahmanirrahim. Namiji kenan. Babi na 20. Ka saki ranka, ba wani abu sai alkhairi. Ni sunana Kamal. Dan direba ya saki rai ya fara murmushi mai kama da yaƙe. Kamal ya kamo hannun direban suka nufi gindin motarsa suka jingina da motar. Sannan Kamal ya gyara murya ya kalli mai gadin ya yi murmushi. Dan ganin har yanzu mai gadin bai gama sakin jiki da shi ba. Sannan ya ce masa, ba wani abu ba ne ya sa ka ga na biyo ka nan ba sai alkhairi. Domin abin da na ga ka ɗauko a motar ka ɗazu ne ya rikirkita ni, don haka na biyo ka don neman ƙarin bayani. Direban ya dafa ƙirji tare da zaro ido. Cikin hanzari ya tambayi Kamal da cewa, me ka ga na ɗauko? Kamal ya kalli direban ya gyara tsayuwa tare da kuma murmusawa. Sannan ya ce, wata santaleliyar budurwa da na ga ka kai ta wata makaranta ka ajiye. Jin haka ya sa direban ya ajiyar zuciya mai ƙarfi ta alamar samun natsuwa. Sannan ya ce masa, oho, Mufida kake nufi? Idan ita ce wacce ka ajiye a motar ba, baka kuma ɗaukar wata ba har ka zo gidan nan, to ita nake nufi. Direba ya gyara tsayuwa sannan ya ce, ai 'yar gidan nan ce, nan ne gidan mahaifinta, kuma ta taɓa aure, mijin ne ya ci amanarta. Direba ya tsinke da ba wa Kamal labarin Mufida sakaka tun daga riƙon Yaya Nura a gidan har zuwa cin amanar da Yaya Nura ya yi musu. Kai hatta yanke ƙafar Mufida da fita waje a yi mata wata direban bai rage ba. Sai da ya gama ba Kamal labarin tsaf sannan ya ce, to ka ji labarin Mufida. Kuma ta ɗau wani alƙawari na ƙin yin aure har abada don ta ce namiji abin tsoro ne. Jin shirin da Kamal ya yi ne kansa na sunkuye ya sa direba ya ce, bawan Allah, ko ba ka ji na ne? Kamal ya ɗago kai idonsa sharkaf da hawaye, ya zaro hankicin aljihunsa ya goge hawayen. Hatta gaban rigar Kamal ma duk ya jiƙe da hawaye. Sannan ya ce, na ji dukkan bayaninka. Wannan abin tausayi ne da yawa yake. Amma ni duk nakasarta ina son ta haka. Kuma insha Allah duk yanda zan yi kuma duk wulaƙancin da za ta yi min zan jure har sai ta amince da na aure ta. Kamal ya zura hannu a aljihu ya ɗauko 'yan 1000 guda uku ya miƙa wa direba. Direban ya karɓa hannunsa na rawa, yana ta zuba godiya. A haka suka yi sallama Kamal ya tafi. Wannan shi ne asalin labarin Kamal da yadda aka yi ya haɗu da Mufida, don ita Mufidan ma tuni ta manta da shi, don ko da ya zo gidansu Yaya Muhsin ya tilasta mata sai ta fita ba ta gane shi ba. Abuja. Shi ko Salim soyayya mai ƙarfi ce ta ƙullu tsakaninsa da ƙanwar Maman Mimi mai suna Saddiƙa. Bana ta gama karatunta na difloma a garin Kano, shi ne ta taho gidan yayarta ta huta. Kimanin watan ta 2 a gidan Maman Mimi. Tun lokacin da Salim ya ga Saddiƙa ya kamu da matsanancin santa, ita ma kamar ta shiga zuciyarsa ta gani sai ta dinga haba-haba da shi. Cikin hikima suka ƙulla soyayya mai ƙarfi a tsakaninsu, wanda tun suna abin a ɓoye ta hanyar wasiƙar cikin waya ko in sun haɗu a falon gidan, idan matar gidan da mai gidan ba sa falon sai su yi ta hirarsu ta soyayya. Amma daga baya, sai da ta kai mutan gidan sun gane suna soyayya. Ganin hakan ya sa Maman Mimi da Al'amin farin ciki mai tsanani, domin sun yi matuƙar yabawa da hankalin Salim. Sannan ita ma Saddiƙa nutsatsiya ce ga hankali. Shi ko Al'amin tuni ya kwashe labarin Fadila ya ba wa Maman Mimi, wato Asma'u, wanda jin labarin Fadila ya sa Maman Mimi ta dinga kuka wiwi, kamar wadda iyayenta suka mutu. Al'amin rarrashinta ya ta yi, shi ma idanuwansa sun kaɗa sun yi jajir. Maman Mimi ta share hawaye tare da faɗin, lallai Adnan mugu ne. In Allah ya yarda sai Allah ya saka mata tun daga nan duniya. Ƙwari kuwa ai Allah ba azzalumin sarki ba ne, don baya barin haƙƙin wani akan wani. Adnan ya ce, amma Al'amin bai gaya wa Maman Mimi irin son da yake yi wa Fadila ba. Maman Mimi ta jima tana ba wa Al'amin labarin Fadila lokacin da suke makaranta, irin haƙurinta da ƙoƙarinta da tsaftarta. Zuciyar Al'amin kamar ta fashe don daɗi, jin irin yabon da Maman Mimi take yi wa Fadila. Kin san wani abu? Al'amin ya ce wa Maman Mimi. Me fa? Maman Mimi ta tambaye shi. Wallahi tun da na ji labarin yarinyar da halin da take ciki na tsinci kaina cikin tsananin tausayinta har nake ji a raina da za ta yarda ta yi aure da na aure ta. Cikin hanzari ta ɗago ido ta kalle shi, shi ma daidai lokacin ya kalle ta don ya ga irin yadda za ta yi. Ƙur idanuwansu a kan juna. Kowa ya kasa ɗauke idanuwansa daga kallon ɗan uwansa. Abin mamaki sai ga hawaye na bin fuskar Maman Mimi. Cikin firgici Al'amin ya tashi daga kujerar da yake ya koma hannun kujerar da Maman Mimin take. Ya zauna ya kamo ta ya kwanto da ita jikinsa. Ya hau jijjiga ta yana rarrashinta tare da ba ta haƙuri.
Ya ce, ki yi haƙuri, dama na faɗa domin ganin yadda za ki yi, kuma na gani. Asma'u, ki sani ina matuƙar ƙaunar ki. Wallahil azim Asma'u, tunda nake da ke a rayuwata ban taɓa ganin wata mace na ji ina son ta ko na yi sha'awar ta ba. Tunda na aure ki ban taɓa tunanin ko sha'awar ƙara aure ba, domin duk abin da nake nema a gun mata na samu daga gare ki. Ita ma Fadila tunda na ji labarinta na tsinci zuciyata da ƙaunarta. Na iya ƙoƙarina na fidda ita daga raina, amma abin ya faskara. Amma ki sani, wallahi tallahi daga yau ba zan kuma yi miki maganar Fadila makamanciyar wadda na yi miki yau ba. Kuma na janye maganar son aurenta a raina. Dama na gaya miki ne da zummar biyu. Idan kin yadda baki damu ba, to sai ki yi ƙoƙarin jan ra'ayin Fadila. Idan kuma baki amince ba sai a bar maganar. Don ba abin da na tsana irin ɓacin ranki. Don haka ki cire maganar a ranki, ta riga ta wuce. Kuma ko da wasa kar ki nuna wa Fadila canji a fuskarta, don in laifi ne ni ne na yi, ni kuma na dace ki hukunta. Na tuba, ki saki ranki, kin ji sweetheart ɗina. Maman Mima ta ɗago kanta, shi kuma Al'amin ya yi saurin zaro hankicif daga aljihunsa ya dinga share mata hawaye. Riƙe hankicif ɗin ta yi tare da cewa ta kalle shi tana murmushi. Shi kuma ganin haka ya sa ya hau tafi da hannuwansa yana faɗin, na gode my princess. Domin ganin wannan lallausar murmushin naki ne ya tabbatar min da kin huce ko? Maman Mimi ta kuma yin murmushi a hankali ta zamo daga kan kujerarta ta tsuguna gaban Al'amin ta ce masa, Baban Mimi, don Allah don Annabi na tuba ka yafe min. Wallahi sharrin zuciya ne ya sa ni ji ɓacin rai lokacin da ka yi min maganar Fadila. Kuma ka san tunda ina son ka dole na yi kishin ka. Amma a matsayin Fadila da ƙawata wadda muka tashi tare ta zo ta gamu da wannan matsalar, ai bai kamata na nuna ɓacin raina don ka ce kana son ta ba. Tunda tana buƙatar inda za ta samu kulawa ta musamman, wanda ni a gurina ba namijin da ya iya kula da mace da tattalinta kamar kai. Ka ga ko idan ka aure ta, taimakawa rayuwarta za ka yi. Kuma insha Allahu zan yi ƙoƙari na ga na taimaka maka don shawo kan Fadila, don ta amince ta aure ka. Domin a yadda ta nuna min ita da yin aure har abada. Al'amin ji ya yi don daɗi kamar ya tashi ya taka rawa, amma sai ya basar ya ɗan ɓata rai. Haba Maman Mimi, ai maganar auren Fadila ta wuce, ke kaɗai kin ishe ni rayuwa. Kar ma ki kuma yi min maganar, Al'amin ya ce mata. Nan Maman Mimi ta shiga ba wa Al'amin baki tana faɗin, haba Baban Mimi, ai rayuwarta za ka ceto. So nake ka aure ta, ta hanyar haka ne za ta tantance kanwa kala-kala ce. Akwai ja, akwai fara, akwai ungurnu, akwai kanwar Libya, wato Hajalar Shufa. Ta kuma marairaicewa. Sannan cikin shagwaɓa ta ce, wallahi Abban Mimi, idan ka ƙi amincewa zan ta yi maka kuka kullum, kuma na daina cin abinci. Tana faɗin haka ta fara kuka cikin shagwaɓa. Hawaye ya fara gangarowa daga idanuwanta. Nan Al'amin ya rikice ya shiga rarrashin Maman Mimi tare da ba ta haƙuri. Ita kuwa ta ce yin haƙurinta sai ya amince zai auri Fadila. Farin ciki ya kuma lulluɓe zuciyar Al'amin, amma ya kuma dakewa. Cikin sanyin murya ya ce, to shi kenan tunda kin tada hankalinki. Na amince zan auri Fadila idan ta amince, amma bisa tursasawarki. Don ni ba matar da take gabana sama da ke. Al'amin siyasa ya yi wa Maman Mimi don yana matuƙar ƙaunar Fadila. Kawai ya ɓoye wa Asma'u ne yana buƙatar kwanciyar hankalinta tunda tana kyautata masa matuƙa. Ita ko Asma'u ganinta dabara ta yi wa mijinta don tana ganin in dai namiji ya fara zancen ƙarin aure sai ya yi. A ganinta ko ta hana ya auri Fadila gaba yana iya auro wata. Don haka gwara ta bari ya auri Fadila, ita da ba ta haihuwa, 'ya'yanta ba za su samu 'yan uba ba. Kuma ta san halin Fadila tun suna makaranta, akwai ta da haƙuri, magana sai ta ga dama take yi. Bisa wannan dalilin ne ya sa ta ga gwanda ta amince da Al'amin ya auri Fadila. Kuma ta ɗauki ƙudurin lallashin Fadila har sai ta amince ta auri Al'amin. Mufida. Ranar Lahadi da safe misalin ƙarfe 10 Kawu ya tara mitin na family a gidan Hajiya. Duk dangi an taru, Umman su Maman Wahida, Hajiya Kawu da sauran duk wasu masu faɗa a ji a danginmu. Kowa ya haɗu har 'ya'yansu duk sun haɗu a katafaren falon gidan Hajiya. Amma 'ya'yan a kan kafet suke. Mufida Wahida suna zaune kusa da juna. Muftahu da Musbahu da Yaya Muhsin duk suna falon. Kowa yana zaune a falon. Sai Kawu ya umarci Baffa Isa ƙanin Hajiya Babba ne da ya buɗe taro da addu'a. Bayan ya yi addu'ar an shafa sai Kawu ya fara magana da cewa, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Bayan an amsa masa da amin wa alaikumussalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kawu ya ɗan yi shiru na ɗan lokaci kaɗan, tare da nazarin ta yadda kowa ke cikin falon ya yi shiru ya miƙa hankalinsa ga kawu, don jin dalilin da ya sa ya tara su. Kawu ya gyaran murya tare da gyara zama sannan ya ce, "Na san za ku yi mamakin dalilin da ya sa na tara ku haka." Ƙwarai kuwa Baffa ya ce. Kawu ya murtuke fuska tare da haɗa girar sama da ta ƙasa na alamar maganar da zai faɗa ba ta wasa ba ce, mai kuma muhimmanci ce sosai. Sannan kawu ya ce, "A kan Mufida ne." Gaban Mufida ya ce dam. Ta yi saurin ɗaukar hannunta ta ɗora a ƙirjinta, tare da sunkuyar da kai. Sannan kawu ya ci gaba da cewa, "Ni kaina ban so na tara ku kan wannan maganar ba, don kusan shekara guda kenan duk sati idan Mufida ta je gida gaishe ni sai na yi mata nasiha tare da lallashinta na cewa ta yi haƙuri ta fidda mijin aure. Sati 4 da suka wuce na kira Mufida na ce na ba ta sati 2 ta kawo min mijin da za ta aura ko kuma na aura mata duk wanda na ga dama, domin idan muka zura mata ido ta zauna haka ba aure mu duniya za ta zaga. Zancen da nake muku yau sati 2 daga sanda na ce mata na ƙara mata sati 1, amma ban ga ƙeyarta ba. Don haka na tara ku ku zama shaida. A yanzu ta gaya min wanda take so ta aura, in ba haka ba wallahil azim zuwa jibi zan ɗaura mata aure. Ni har na gama yanke shawarar wanda zan ba ta, don haka ga ta nan ku tambaye ta ta faɗi wanda take so." Duk abin da ake kan Mufida yana sunkuye hawaye yana ta kwarara daga idanuwanta. Gaban rigarta ya jiƙe sharkaf da hawaye. Bayan shiru na lokaci kaɗan sai Umman Mufida ta yi sallama, bayan an amsa sai ta yi murmushi tare da faɗin, "Gaskiya kawun yara ba abin da za mu ce maka sai godiya tare da fatan Allah ya cika maka buri. Allah ya baka ladar zumunci. Kuma ina bayan ka 100%." Tana rufe baki sai Mami ta ce, "Ban ƙi taku ba. Amma ni ina ganin ya dace ka daɗa ba wa Mufida lokaci." "Ke dakata," kawu ya katse Mami cikin tsawa. "Ba na son zancen banza. Duk lokacin da na bata a baya bai yi ba, sai yanzu za ki ce a ƙara mata lokaci." "Haka ne yaya," Muhsin ya ce, sannan ya waiwaya ya kalli Mufida ya ce, "Ke Mufida, muna sauraron ki. Ki faɗi wanda za ki aura ko kuma kawu ya ba ki wanda ya ga dama." Cikin kuka tare da tausayawa Mufida Wahida ta ce, "Haba yaya, don Allah ku yi mata a hankali. Kun san Mufida tana buƙatar rarrashi da nasiha. Amma idan kuna yi mata faɗa ai sai ta shiga wani hali."
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida? Ina masu buƙatar maganin gyaran hips? Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba? Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida? Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi? Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi? Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki? Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka? A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba, wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da 'yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina 'yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe, suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu, wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma, muna da mallakoki iri daban-daban, kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka.
Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 08142800199. Ga mutanen Saudiyya, America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 080 61 95 95 92, wato 08061959592.
Cikin kuka tare da tausayawa Mufida Wahida ta ce, "Haba yaya, don Allah ku yi mata a hankali. Kun san Mufida tana buƙatar rarrashi da nasiha. Amma idan kuna yi mata faɗa ai sai ta shiga wani hali." Cikin harzuƙa Yaya Muhsin ya ce wa Wahida, "Ai ba ta san rarrashi ba ne, da wani irin rarrashi ne ba a yi mata ba. Alama zuma ce sai an ci ta da wuta." Bayan shiru na ɗan lokaci kaɗan a falon, sai kawu ya ce, "Mufida, ke fa muke saurare, kina ɓata mana lokaci." Cikin kuka Mufida ta ce, "Kawu, ka yi min gafara, ba ƙin bin umarninka na yi ba. Zuciyata ce ta kasa yarda na haɗa rayuwata da wani ɗa namiji. Amma na amince ka aura min duk wanda ka ga dama. In Allah ya yarda zan zama mai biyayya a gare ka." Mufida ta kuma ɓarkewa da kuka, Wahida ma kukan take. Duk da zuciyar kawu ta yi zafi, amma a lokacin sai da ta yi rauni. Zuciyarsa ta karye, tausayinta ya lulluɓe kawu. Amma sai ya dake ya ce, "To na ji bayaninki. Ba abin da zan ce miki sai Allah ya yi miki albarka, kuma na yi miki miji. Zan ɗaura miki aure 15 ga watan gobe. Kin ga kwana 30 kenan tunda yau muna 15 ga wata. Allah ya nuna mana lokacin ya sa za a yi da mu. Ashe na kusan amarcewa," Hajiya Babba ta ce tana murmushi. Nan dai kowa ya ta sa albarka tare da yi mata fatan alkhairi. Bayan an ɗan natsa kawu ya ce, "To ina so gobe ki kawo min fasfot ɗinki. Idan mijin Wahida ya amince, sai ta raka ki Dubai ki siyo sababbin kayan ɗaki da duk abin da kike buƙata na adon ɗaki." Nan Hajiya Babba da kawu suka yi ta sa wa kawu albarka. Fadila. Fadila na staff room tana karatun sabon littafin Anty Baby mai suna Zaɓi da Kanki. A lokacin ba ta period. Ita ko Mufida tana aji, sai wayarta ta fara ƙara, alamar ana kiranta. Ta buɗe jakarta ta ɗauko wayar ta kara a kunnenta tare da yin sallama, sannan ta kuma yin murmushi. "My partner, ya kike? Ina yarana da surukata?" Tana nufin Saddiƙa wadda Salim yake so. "Duk lafiya suke," Asma'u ta ce mata. Sannan ta kuma ce mata, "Amma ba wannan ne a gabana ba. Wata muhimmiyar magana nake so na yi da ke yanzu kina ina?" "Ina gurin aiki." "To ba ni lokaci, yaushe zan kirawo ki?" "Lokacin da kike cikin natsuwa." Fadila ta ce, "Ki kirawo ni da daddare misalin ƙarfe 9." "To shi kenan, Allah ya kai mu," suka yi sallama. Da daddare misalin 9:08 tana kwance a kan gadonta da remote ɗin DVD a hannunta, tana kallon Indian film. Kiran Asma'u ya shigo wayarta. Ta ɗauki wayar ta kara a kunnenta tare da cewa, "'Yar halak, ina maganar ki a zuciyata ina cewa to ko na kirawo ki, sai kuma na ji kiran ki ya shigo. Wallahi kuwa ni ma har na shiga ɗakina na kulle don na samu natsuwar yin waya da ke. Sai wayar baban Mimi ta yi kira, wai na kai mishi shayi. Kin san kamar Balarabe yake wajen shan shayi, mai gidan nawa, shi ne kika ga na ɗan yi jinkiri." "A ki ce min aikin lada kika tsaya yi," Wahida ta ce mata. "Haka ne," Asma'u ta ce. Sannan ta kuma cewa, Fadila, to nan dai ta samu mistake, tana ta faɗin Wahida Wahida. "Magana nake so na yi da ke ta fahimtar juna. Ki tsaya ki yi wa maganar da zan yi miki kallo da idon basira. Kuma wallahi tallahi kin ji na rantse miki sau uku da zuciya ɗaya zan gaya miki maganar. Kuma har ga Allah idan hakan ta kasance zan kasance mai farin ciki." Fadila ta katse Asma'u ta ce, "Don Allah ki yi ki gaya min." "Haba ƙawata, ya za a yi na yi fushi da ke?
To alhamdulillahi, Asma'u ta ce, sannan ta kuma cewa, Fadila, kin san alfarmar da nake so ki yi min a matsayinki na ƙawata kuma 'yar uwata, dan yanzu saboda ƙanin Musulun kin zama 'yar uwata. A'a, ina sauraron ki, Fadila. Fadila ta ce, so nake ki amince ki auri mijina Al'amin. What? Fadila ta faɗa cikin ƙaraji tare da yin jifa da wayar ta fara kuka. Tare da faɗin, amma Asma'u, tsakanina da ke Allah ya isa. Na tabbatar ba ni da maƙiyar da ta fi ki. Na auri mijinki, ai abokin ɓarawo shi ma ɓarawo ne. Na auri abokin Adnan kike nufi? Asma'u ta dinga jiyo gunjin kukan Fadila tare da sambatun da take yi. Tana ta kiran sunanta, Asma'u, ki yarda da ni, masoyiyarki ce ta haƙiƙa. Amma ina, Fadila bata san tana yi ba. Ƙarar Fadila da Mama ta ji ne ya sa Mama ta taho ɗakin da gudu. Ke lafiya, mai ya same ki? Mama ta dinga tambayar ta. Cikin kuka Fadila ta dinga faɗa Mama yadda suka yi da Asma'u. Haba Fadila, yanzu akan wannan zaki rikice ga baki ɗaya? A haba, ai ko Asma'u ta gama miki komai. Ƙarshen ƙauna ta nuna miki. Mama na faɗin haka sai ta koma falonta. Ita ko Fadila a ranar kwanan zaune ta. Misalin 10:30 na safe, Fadila na zaune a staff room ta buga uban tagumi. Da alama ta zurfafa cikin kogin tunani. Ita ko Mufida kanta ta ɗora a kan teburin da yake gaban kujerarta kamar mai bacci. Amma ita ma tunanin take yi. Tana ganin kamar ita ce tafi kowa rashin sa'a a duniya. A kan tebur ɗin Fadila akwai food flask a kai da wasu farantai na ƙarau guda biyu, da kofunan shan ruwa da kunun zaƙi da robar Swan. Malama Fauziya D. Suleiman ce ta taso daga gaban nata tebur ɗin ta zo gaban Fadila da Mufida ta tsaya. Sannan ta ƙwanƙwasa tebur ɗin kowacce a hankali. Firgigit suka ɗan firgita kamar waɗanda aka tasa daga bacci. Haba 'yan uwana, 'yan tagwaye, 'yan gida ɗaya masu kama ɗaya. Yau lafiya kuwa kuke? Ya garin ne ko jikin ne? Daga Fadila har Mufida ba su san sanda suka saki murmushi ba, don sun san barkwancin Malama Fauziya. Duk halin da kake ciki, idan ta dinga jan su da wasa sai ta san yadda ta yi ta ba su dariya. Ba ku san tun ɗazu aka fita break ba ne? Ga shi har ana neman komawa. Kun ɗora gwiwa. Malama Zuwairiya ta sassauta murya ta ce, Haba 'yan ƙannena, ku tashi ku ci abinci kafin lokacin shiga aji yayi. Wannan hali na Malama Fauziya ne ya sa su Fadila ke girmama ta, domin tana nuna kulawarta ga su Mufida. Ga shi da yake ta ɗan girme su kuma tana da hikima da wayo. Tun sanda su Mufida suka fara aiki a gurin ta kula suna da wani ɓoyayyen al'amari da ke damunsu a tare da su. Malama Fauziya D. Suleiman bata samu nutsuwa ba sai da ta rarrashi su Fadila suka ci abinci. Har sun ware sun fara fara'a sannan ta samu natsuwa. Amma ranar da suka tashi daga makaranta gidan su Fadila suka yada zango. Ba su samu maman ba, ta je anguwa. A ɗakin Fadila suka zauna, kowa ya labarta wa kowa halin da yake ciki. Fadila ta tausaya wa Mufida sosai da jin cewa kawu ya yi mata miji wanda bata san ko waye ba bare ta san halinsa. Idon Fadila ya yi raurau, nan hawaye ya gangaro fuskarta, ta kama hannun Mufida ta riƙe. Sannan ta ce, Aminiya, ki kasance mai biyayya ga kawunki. In Allah ya yarda wannan auren alkhairi ne. Ai ba a nan take ba. Ni yanzu duk wani namiji ai ba ni da tabbas a kansa, kuma ba shi da wani abu da zai yi min ya burge ni, in ji Mufida. Haka ne, Fadila ta ce. Sannan ta kuma cewa, amma ni da na auri abokin Yaya Adnan gwara ma na auri mai cutar ƙanjamau. Mufida ta ce, to amin, Fadila ta amsa a gajarce. Bayan kwana 7, Mufida da Wahida suka tafi Dubai siyayyar kayan auren Mufida. Duk da kawu ya yi wa Mufida haka ne domin ya wanke mata zuciya, amma ita kullum zuciyarta ƙara ƙunci take, ba yadda za ta yi. Za ta yi aure don biyayya ga kawunta, amma ba don tana da ra'ayin yin auren ko ƙaunar sake yin auren ba. Babban abin da yake damun Mufida take yawan tunaninsa a zuciyarta shine Kamal, domin a zuciyarta har gani take yi da kawu ya aura mata wanda bata taɓa sani ba gwara ya aura mata Kamal, wanda ta san shi kuma yake matuƙar ƙaunarta. Amma abin mamaki, lokaci guda Mufida ta nemi Kamal ta rasa. Da a rana yakan kirawo ta a waya kamar sau 50 ko da kuwa ba za ta ɗaga ba. Amma yanzu rabon da Mufida ta ga wayar Kamal ko ta gan shi a inda yake tsayawa ya ganta idan za ta tafi aiki har ta manta. Tun kafin su Fadila su tafi Dubai take rufe lambar wayarta ta kirawo Kamal, amma idan ya ɗaga sai ta kasa magana. Ya yi ta cewa hello hello, amma ta kasa amsawa har ya gaji ya katse wayar.
Ita kanta Mufida ta san ta tabbatar ba ƙaunar Kamal take yi ba, amma a ganinta da kawu ya aura mata mutumin da bata san irinsa ba, babban mutum ne ko matashi ko tsoho, ko kuturu ko gurgu ko makaho, gwara ya aura mata wanda ta sani a zahiri. Haka dai Mufida ta kasance cikin tunane-tunane a Dubai. Kullum idan za su kwanta barci da daddare sai Mufida ta yi ta yin kuka, Wahida ta yi ta rarrashinta. Hatta kayan auren kama daga furnitures da sauran kayan ƙyale-ƙyale na gyaran gidan Wahida ce take ta siye, ita kuwa Mufida sai ido. Ko abu Wahida ta gani ta ga ya ba ta sha'awa ta ce, "Mufida, amma wannan ya yi kyau sosai ko?" Sai Mufida ta taɓa baki ta ce, "Oho." Haka suka kasance a Dubai ba wata walwala ko wani jin daɗi a tare da Mufida. Ita ko Wahida har ta gaji da rarrashin Mufida, don haka da ta ga ta fara kuka da daddare sai ta ɗauko ɗan ƙaramin Alƙur'ani ta miƙa mata ta ce, "Ungo, karanta ko zuciyarki ta yi sanyi." Ko ta ba ta carbi ta ce, "Ki yi ta jan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ko hasbunallahu wa ni'mal wakil." Idan ta ba ta sai ta koma kan gadonta ta lalubi wayarta su fara soyewa da mai gidanta, Yaya Muhsin kenan. Wahida na kiransa sai ya katse wayar, sai dai shi ya kirawo ta. Sai su raba dare suna hirar yaushe gamo, da irin yadda suka yi missing ɗin juna, suke Allah Allah ta dawo su ga juna. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allahu za mu tashi inda muka tsaya idan mun samu ci gaba. Idan kuma ba mu samu ba, kowa ya ƙarashe a zuciyar shi. Dan dai ba na huɗu, iyakan na uku muka samu, amma dai ba na huɗu.
Ina masu matsalar bushewar gaba, wato ɗaukewar ni'ima? To, kukanki ya ƙare daga yau, domin ga wata gumba mai suna Bujenki Shakaf. Ku daga jin wannan sunan kun san za ki shakaf shakaf a duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumbar. Gumba ce da ke tatso dukkan wani ni'imomi da jin daɗi na jikin mace. A duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumba mai suna Bujenki Shakaf, idan oga ya tunkaro ki, ji zai yana nutso a cikin kogin zuma da madara. Domin duk inda ni'ima take, to tabbas akwai jin daɗi da gamsuwa. Ga masu buƙatar wannan gumba ta Bujenki Shakaf, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayar mu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199.